Wannan nasaran ba wai 'yan jam'iyyar ADC kaɗai ba. Ai kina nan da kika ji da aka yanka wannan hukunci, gabaki ɗaya wannan garin ta amsa cikin sowa, wanda ya nuna cewa wannan hukunci da ta yi, wato ta tsare mutuncin demokradiyya kuma ta dawo da zaman lafiya a Najeriya. Domin inda ba wannan shine hukuncin da aka yi yau ba, ba ni tsammani da yanzu da muna nan da ke muna wannan. Saboda haka ita kotun koli ta nuna bayan da ta yanka hukunci, ta ce aikinta tana na aiki ne wanda tana ta ɗauke ta da muhimmanci, domin bayan hukuncin su sai Allah ya ce. To wannan aikin na da nauyi da yawa, saboda haka yi haƙuri da su, amma za su yi ƙoƙari su yi wa ƙasa da kuma 'yan Najeriya adalci. Kuma mu a 'yan ADC yau mun ga adalcin su.
Na zo makare, amma na san akwai tambayar da aka ma game da komawa. Eh, mun yi interview da ke jiya. Ran kan na so ko da rabin minti ne kai mun bayanin wannan hukunci da aka ce ku koma wancan kotun, kamar menene ko fata da kuke da shi yanzu?
Ba a ce mu koma wancan kotu ba, a yi gyara a wajen. Abin da yake gaban wannan kotu shine abu guda biyu. Shin daidai ne kotun da kara ta ce ba mu yi daidai ba don ba mu nemi izinin ta ba kan muka kawo wancan a appeal? Na biyu, muka kalubalance umarni ta bayar cewa mu koma a inda muke kafin aka zo kotu. To kotun koli ta ɗau lokaci ta yi fasara, ta ce wannan bayanin ma yana da sauƙi. Ta nuna cewa ina ne ake kafin aka shigar da kara, wannan wurin ne ya kamata a koma. Ya ce amma ba a nan ne aka samu kanmu ba. Sai ta koma ta ce to amma wannan shi umarnin da wancan kudu ta bayar, waye ya yake ta? Shari'a na gabanta ne? Shari'a na kasa ne? Ita kuma ta hau kujeran karambani ta ba da umarni. Ita kotun koli ta saukar da wannan umarni kuma ta dawo da shugabannin na jam'iyya bisa matsayinsu kafin za mu saurare shari'an da yana kasa. Kuma kada ka manta, dama an sa ranar yanka shari'a na kasa nan, amma ka dakatar da shi cewa sai an ji wannan. Saboda haka daga nan za mu kuma za su yanka shari'a. Abin da ya biyo baya daga nan za a ci gaba, amma ADC za ci gaba da aikin ta sai an gama shari'a.